Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huce. Kashi na 17.
Ko me yake kwance tsakaninsu da Rahina, wannan dole ne, da yake tamkar nauyi a kansa da dole sai ya sauke. Magana da ya ce baya son Rahina ko ya daina son ta, ko ya cire ta ga baki ɗaya a ransa ma bata taso ba. Wani abu ne da ya fi kama da yaudarar kai. Abin da yake a zahiri shine yana jin zafinta. Ya haƙura da ita ne saboda wulaƙancinta, a rashin afuwa da kafiyarta, da kuma tursasa shi da ta yi akan ya sake ta ba don son ransa ba. Ya haƙura da ita ne sakamakon ta kasa masa adalci shi da ɗansa Abdallah. Ta kasa haƙuri ta zauna da su ta yafe masa. Maimakon hakan sai ta dubi maslahar kanta ita kaɗai. Ta ƙi karɓar ƙaddarar da ta faɗa musu su duka. Shi ma bai je Jamus don yi aure ba. Ya je ne don yi karatu kamar yadda ta je yi. Amma bai isa ya kori ƙaddararsa ba da kuma rabon da ya rantse a tsakaninsu.
Da wa'annan laifuffukan zai ci gaba da challenging Rahina daga nan har ƙarshen rayuwarsu. A wurinsa ta zalunce su shi da Abdallah zalunci mai girma. Idan har ba ita ta san yadda ta yi ta wanke kanta daga cikinsu ba, ta hanyar da kowace macen ƙwarai take yi wa mijinta da ɗan da ta haifa, to ba za su yafe mata ba. Wanda ya san ba abu ba ne mai yiwuwa daga Rahina, a irin girman kanta da ya sani da izza, taurin kai da jiji da kanta. Sannan gata da kafiya da tsayuwa akan ra'ayinta. Bakin alƙalami ya riga ya bushe a tsakaninsu. Da haka ya san ta inda zai bullo mata da waɗannan bauɗaɗɗun halayen da ɗabi'un nata. Da wannan tunanin ya yanke wa zuciyarsa zuwa Gire, ya karɓi auren Rahina, kamar yadda kowane namijin ƙwarai yake zuwa gurin surukansa ya yi. Zai yi abin da ya kamata tun da ya amince. Ya yadda wa kansa har gobe yana son Rahina a duk yadda Allah ya halicce ta. Ita kaɗai yake so, ita kaɗai yake bege. Daga kanta ya rufe so, daga kanta ya daɗe da jingine so a muhallinsa. Rahina Umar za ta ci albarkaci mai yawa a yanzu, albarkacin ɗansu da albarkacin iyayenta. Da gaske iyaye da dangi martaba ne da kuma sutura. Dan a baya da a ce tana da su, da bai samu damar da ya samu a kanta ba. Duk sai ya ji jikinsa ya yi masa sanyi da tunaninsa ya zo nan. A hankali ya sunkuyar da kai, kafin ya ɗago ya dubi yayar tasa da mijinta. Kuma alfarma ku ci abinci ku yi sallah ku natsa. Ya ce da su finally cikin murya mai sanyi, bayan ya dawo daga duniyar tunanin da ya lula. Daga antara uncle ba su katse masa hanzari ba, sun ba shi dama ya yi tunaninsa positively. Ba zan iya cin abinci ba sai ka tabbatar min zaka bi mu zuwa Gira gobe, Habibu. Cewar Badiya. A hankali ya gyaɗa mata kai alamar zai bi sun. Uncle ya ce, "To alhamdulillah, ina Abdallah?" Cikin kunkuni ya ce, "Ba zan gaya muku inda yake yanzu ba, don ban shirya ba da shi ga uwarsa ba." Anti ta yi dariya saboda farin cikin yayi da zai bi su zuwa Gire, ya karɓi aurensa da kansa, hakan kawai ya wadatar da ranta. Can ta matse muku, mu a ba mu masauki mu je mu huta, cewar anti. Wayaye wa mai kula da share-sharen gidan ya zo ya tafi da su sassan baki, ko kuma tuni ya shirya musu abinci ya kai. Ya san ba wanda zai masa wannan karambanin na kawo sa anti Lagos sai Mr. Rasak, amma bai ce masa komai ba, don shi ma yanzu ya ji daɗin zuwan nasu, don ya yaye masa damuwar da yake ciki da kaso 80. Kuma shine babban maslaha ga mutuncinsa a idanun iyayen Rahina da ma ita kanta Rahinan. Ba wai sulhu yake nema da ita ba, illa shi mutum ne mai yawan miƙa wuya, wanda idan ya yi laifi ya kuma gane ya yi laifin ko aka nusar da shi, yake gaggawar miƙa wuya nan da nan ya gyara wannan laifin. Sun tattauna sosai a daren shi da 'yar uwar tasa. Duk abin da suka kashe ita da Hajiya da Uncle da su baban na huce wajen hidimar aurensa, sai da ta kwashe komai ta labarta masa, don ya san ba a banza ya samu Rahinan ba a wannan karan. Ta ce atamfofin su daji kawai daga Super sai Holland muka zuba. Sauran da suke ƙanana kuma 'yan uwa ne suka ba da gudunmawarsu, har da su Shafa'atu. He felt loved. Ji yayi an ƙaunace shi, saboda ko kana da shi, idan 'yan uwanka da iyayenka suka yi maka aikin zumunci da kara irin wannan, daɗi kake ji. Ya ce da anti zai maida mata kuɗin siddajin da kayan lefe cikin akaunt ɗinta. Anti ta harare shi, nan ta wuce da faɗa inda take faɗin, "Ka ji min yaro, lefe dai gudunmawa ta ce dama, siddaja kuma gudunmawar Hajiya. Fauta kuma gudunmawa ne daga gare mu zuwa ga zuriyar amarya. Sauran hidindimu kuma duk 'yan uwan na huce suka fito. Fatima Habibu, kada ka ba mu kunya, ka zauna lafiya da uwar ɗanka, don dukkan ku kuna buƙatar juna." Bai ce mata komai ba, don duk jikinsa ya yi sanyi. Sai ya samu kansa yana mai tambayar kansa, da gaske yana buƙatar Rahina cikin rayuwarsa a yanzu, ko kuwa dai anti ta faɗa ne kawai don ta ji daɗin bakinta? Daga can ƙasa ransa sai ya ji wani saƙo na amsa masa da yes, har gobe yana buƙatar Rahina cikin rayuwarsa. Irin buƙatar da nisan shekaru ko tsufa baya taɓa canza ta. Iyayensa da 'yan uwansa ba sa buƙatar komai daga gare shi, duk da Allah ya bashi wadata. Burinsa kawai ya zama cikakken mutum ta hanyar yin aure da wanda suka tabbatar ita kaɗai yake so. Ko dan albarkacin Hajiya, yayarsa Badiya da kuma Uncle Usman mai tausasa zuciyarsa, zai karɓi Rahina da duk irin fuskar da ta zo masa, ta tsiya ko ta arziki. Wato duk irin rayuwar da ta zaɓa masa ita za su gudanar.
Anti ce ta katse masa tunani da cewa, "Ina ka zaɓa mata ta zauna?" Ya ɗan zakuɗa kafaɗa. "Ni ma ban sani ba. Zaɓi ya rage nata. Tunda dai ni ba mazauni bane a guri ɗaya." Anti ta ce, "Na ma san Abuja za ta zaɓa ko don ayyukanta." Dan taɓe baki yayi, irin na wannan ba matsalarsa bane. A daren ya yi musu booking ɗin da zai juya da su Adamawa a washe gari, har da Mr. Rasak, wanda ya nemi alfarmar halarta auren ogan nasu. Dan anti ta gaya masa tun jiya da ya ɗauko su. Hala bai gaya muku cewa shi ango bane ko? Mama Abdallah za ta dawo. Congratulations oga, congratulations boss. Cewar duka ma'aikatan gidan. May yours be among the best. Kowa sai da ya faɗi irin fatan alkhairinsa, domin haƙiƙa sun yi farin ciki. Washe gari tun da sassafe ga baki ɗayansu suka biyo Arik Air daga Lagos zuwa Adamawa. Adamawa, Gire. Da saukarsa a Adamawa, ba abin da ya fara zuwa ransa illa da zarar ya samu nutsuwa. Abu na gaba da zai yi shine samar da Nahuce Hotel a jihar Adamawa, tunda Adamawa ta zama wani ɓangare nasa yanzu. Ita ce tushen mahaifiyar Abdallah kuma garin kakanninsa na wurin uwa, ko don su samu gurin sauka idan sun zo garin. Iliyasu Uncle ya yi wa waya, ya ɗauko motarsa da ya bari a Gire, ya zo ya ɗauke su zuwa Giran. Ba su tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar family house ɗin su Rahina, wato gidan sarkin Fulani. Tuni labari ya riski jama'ar gidan da ma ita kanta Rahina, cewa angon Rahina ya zo daga Lagos. Safina ce ta shigo mata da wannan labarin, wanda ya sa ta yi saurin rantsa idanta a hankali tana ambatan sunan Allah. Ba dan ta yi farin ciki da zuwan nasa ba, sai dan faduwar gaban da ta bakunce ta. Tana so ta tambayi Safina ko tare ya zo da yaronta Abdallah, sai dai ta daure ta yi shiru. Yau wace rana ta gwada kawaici akan Abdallah. For the first time a tarihin rayuwarsu da ta ji zuciyarta ta ɗan rankwafa akan Habib, tunda dai har ya sauke girman kansa ya biyo ta garin iyayenta. Sai biki ya koma sabo dal sakamakon zuwan ango. Biki yayi biki, biki irin na Fulanin Gire, wanda suka haɗe da Zamfarawa suna nuna masa irin nasa al'adun. Wannan ya sa mutanen Nahuce su ma suka ɗauki aniya idan suka ɗauki amarya zuwa Zamfara, sai sun kai ta har garin Nahuce, ta gaida koken Nahuce da kuma uban dawakin Nahuce. Su ma su nuna irin tasu al'adar. Tunda burin iyayen Rahina shine su nuna ita 'yar asali ce, 'yar dangi. Su ma dole su nuna Habib ɗan asali ne kuma ɗan dangi. Ba a fi su jela ba, ba za a fi su iya taka rawa ba. Allah kaɗai ya san irin farin cikin da duk familin nan ke ciki na kowane ɓangare. Habibu kuma da zuwansa ya buɗe bakin aljihu ga dangin amarya da iyayenta. Komai sai da aka sauke musu mota guda tun daga ruwan sha. Lemo kuwa kamar za a wanke gidan sarkin Fulani da shi. Kaji da zabi kamar a tuƙa a yi tuwansu. Mutanen gida sun daɗe ba su ga biki irin na Rahina ba. Gashi dai al'adance aka yi komai, babu sirkin zamani, amma komai ya wadata. Sannan tun daga fara bikin har zuwa ƙarshen sa, kayan al'adu wato kayan saƙi na gargajiya shi Rahina take ta sawa irin na Fulanin usuli, wanda cousins ɗinta da 'yan mata sa'anninta suka kawo mata matsayin gudunmawarsu. Habibu da Rahina ko sau ɗaya ba su haɗu ba a garin Gire, sai ana gobe za su wuce Zamfara. Anti Badiya ta yi ƙoƙarin su haɗu ko sau ɗaya ne su gaisa a Gire. Kowannensu ya nuna mata baya buƙatar hakan. Yau kuma da suka haɗin, sarkin Fulani ne ya kira kowannensu akan su zo turakarsa. Kusan a tare suka iso. Rahina ta sha ado. Sanye take da guntuwar rigar karen muski ruwan hanta. Ta yi ɗaurin zaninta daga can saman cikinta, ta yi lulluɓi da yalwataccen mayafi fari. An yi mata wasu irin ƙananan kitso wanda aka lankwaso jelarsa har gaban goshinta zuwa bayan kunnenta. Kitson ya sa fuskarta ta yi fresh, ta yi cute da ita, ya fito da kyawun fuskarta na halitta. Kanta babu kallabi, sai lullubin babban mayafin da ta yi. Habibu sanye yake da yadin voyel mai taushi, fari sol. Da gani yau ya soma saka su, yar shiki da babban riga wanda aka yi masa sauƙaƙƙen aiki da farin zare. Komai nasa a sauƙaƙe, kwalliyarsa mai sanyaya idanu, amma kallo ɗaya za ka yi masa kasan ya kama ƙasa, tunda komai da yake sanye da shi mai daraja ne. Sassauƙar rayuwa ra'ayinsa ce kawai. Amma kada ka so ka tona tsadar suturu da takalma da agogon da suke jikinsa. Tana sa kai a ƙofar ɗakin sarkin Fulani shi ma ya sawo kai, saura kaɗan su yi karo da juna. Ita ce ta yi saurin ja da baya ta bashi hanya ya fara wucewa, kafin suka jefi juna da mummunan kallo. A ranta ta ce, "Mutum har mutum, fuska da zubi irin na salihai, amma halinsa da zuciyarsa irin na mutanen farko." Shi kuma Habibu gani yake gabaki ɗaya Rahina ta canza a idanuwansa. Ƙuruciyarta ta ƙaru, duk ta ɗanyance masa, kai ba za ka ce ta taɓa haihuwa ba. Balle ƙaton yaro kamar Abdallah mai neman shekara 12. Kwatankwacin abin da ta faɗa a tata zuciyar, shi ma haka ya faɗa a nasa ran. Kamanninta, innocent face ɗinta, zubin halittar ta duk ba su kama da behaviors ɗinta na rashin tausayi ga mijin aurenta ba, na rashin compassion a zuciya da rashin karɓar ƙaddara. Ta fi kama da salihan mata masu sanyin rai, masu tausayawa da tallafawa mijin aurensu, ba kamar nata halayen na zahiri ba. Ga ta stubborn, ga ta bata yafiya, ga ta da mugunta.
Ku shigo daga ciki, cewar Sarkin Fulani. Suka zauna suna fuskantar sa, shi yana daga gabansu. Sai da ya tabbatar sun bashi dukkanin nutsuwarsu, sannan ya fara da addu'a suka shafa, kafin ya mai da hankalinsa kan Habib ya ce, "Duk abin da ya faru da ku a baya, mun ji labarinsa. Ambasada ya gaya mana. Ina so ku ɗauka ƙaddara ku kenan ta haihuwar wannan yaron, don haka ku mai da komai ya zama tarihi. Ku fuskanci rayuwar da za ku fara yanzu. Habibu, na aika an kirawo ka ne don in baka amanar marainiya Allah Rahinatu, wadda Allah ne ya haɗa ku ba mu muka haɗa ku ba. Ba ta da uwa ba ta da uba a duniya, sai mu da muka rage mata a raye. Idan ka cutar da ita Allah ba zai barka ba. Ke kuma Rahin, kin gama sanin gidan nan ba a yaji, ba a kawo ƙara, sannan ba a zawarci. Don haka ne ma bana gaggawar aurar da 'ya'yana, sai ga mazan da na tabbatar suna son su, kuma na tabbatar da za su riƙe min su amana ko bayan raina, sannan ya zamanto cewa soyayya ce ta haɗa su ba tarsasawa ba. Saboda haka na hore ki da yi wa mijinki biyayya da kuma zama uwa ta gari ga 'ya'yanki. Mahaifiyarki mutuniyar kirki ce, wacce ta koma ga mahaliccinta babu wanda ya taɓa jin kansa ita da Maduba Umaru. Bai taɓa ƙara aure ba sai bayan ranta, inda ya auri Kulun da ta yi sanadiyar barin ku gida. Har duka waɗannan ƙaddarorin suka faru. Habibu ya muskuta kaɗan, murya cikin sanyi ya ce, "Wace ce Kulu?" Sarkin Fulani ya bashi labarin komai daga farko har ƙarshe, har yadda Rahina ta haɗu da su a sanadin Yafindo. Habibu ya saci kallonta kaɗan, sai ya ji tausayinta kaɗan ya kama shi. Gada shi ya girma da hajiyarsa har gobe yana jin daɗinta. Ya dukar da kai yana magana a hankali. "Na karɓi amanar da aka bani hannu bibbi, Baba Sarki. Allah ya bani wuyan ɗauka da hannun saukewa." Kawai sai Rahina ta ji kuka ya zo mata, wanda tun fara bikin bata yi shi ba, dan a baya komai ganinsa take yi kamar almara ko mafarki, wanda an jima kaɗan za ta buɗe ido ta ga ba haka ba ne. Amma yanzu da Habibu ya mata magana da bakinsa, ta yarda ta amince zahiri ne. Ta sake zama matar Habibu a karo na biyu. Bambancin shine wannan auren ba irin na baya ba ne. Wannan an yi auren ne cikin mutunci da daraja. Ya aure ta ne a hannun iyayenta da kakanninta. Aure na adalci da martaba. To amma anya sauran tabubbuna da lahanin da yi wa zuciyarta za su taɓa gogiya daga zuciyarta? Ku tashi ku je, suna jiran ku za su wuce. Allah ya muku albarka. Nena Balki da Inna Dudu ne suka shigo ɗakin Sarkin Fulani suka tafi da ita a motocin Nahuce Hotels zuwa Zamfara, wanda tuni PA sa kai sa aka kawo su manya-manyan Highlanders har guda huɗu. Sai wa'anda 'yan Nahuce suka zo a ciki, dama ba su koma ba. Wanda Mr. Sak ya kawo, matan Sarkin Fulani su hudun aka ɗauka da 'ya'yansu da mata, cousins ɗin Rahina da sauran 'yan uwansu. Rahina da Nena da Anti Badiya da Inna Dudu suna motar. A gidan gabar mota kuma baban Nahuce ne, haka suka kama hanya daga Gira zuwa Zamfara. Habibu da PA ɗinsa tare da uncle da yaransa suka wuce. Suna tafi a hanya yana ta buge-bugen waya. Yana ba da oda yanda yake so PA Mr. Atiku ya tsaya akan gyaran gidansa na Life Camp. Duk da gidan baya buƙatar komai, amma yanzu mace ce za ta zauna a cikinsa, akwai buƙatar abubuwan da babu a cikin gidan. Su uncle kuma sun ce ya ba su ɗakunan da za su zuba mata kayan gado, da kuma kicin da za su zuba mata kayan girki. Yana ta gargaɗin PA Atiku akan ya tsaya ya ga cewa komai yayi daidai. Uncle na sauraron sa a fakaice yana ta mamaki. In ya ji irin kuɗaɗen da ake ta ciniki na abubuwan da za a sa a cikin gidan, sai ya yi murmushi, a ransa ya ce, "Sani sani dai ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Yaro, wa ya gaya maka Barna gabas take? Wa ya gaya maka ana yi wa matan gidanmu pretending?" Ƙofar Jange, Zamfara. Unguwar Ƙofar Jange ta karɓi bakuncin motoci guda 10 a jere da yamma lis, lokacin da majalisar samarin Ƙofar Jange take cike tab, kamar kullum. Nan da nan samarin masoya Habibu suka soma tambayar junansu ko me ake yi? Dan kafin isowar motocin wani makwabcin Hajiyar Nahuci ya kawo masa labarin akwai fakishin kishin ɗin cewa Nahuci ya ƙara yin aure. Suka ƙaryata shi. Ta yaya zai yi aure ba su ji a midiya ba? Bayan kwanan nan suka gama shari'a da tsohuwar matarsa a Abuja. Sai ga waɗannan bakin motoci na fakawa a ƙofar gidan Nahuci. Mata ne suka riƙa fitowa kafin suka fito da amarya nannaɗe cikin alkyabba. Suna shiga gidan Hajiya Kaltume. Ai kuwa na suka gaskata labarin da Kalla ya kawo musu suka gwale shi. Dan waje ya kaure da sowa da surutansu. Daidai da isowarsa cikin motar ƙarshe, motar Alhaji Usman Gire, suna yin fakin samarin na yanyami mota suna faɗin, "Allah ya bar Nahuce, Allah ya taimaki Nahuce." Shi kuma sai murmushin da ya saba yake musu cikin ginshiri irin nasa. Ya kawo isanin da ya saba yi musu mai yawa. Bayan ya ba su hannu ɗaya bayan ɗaya sun gaggaisa. Abin da suka samu yau ya zarta na kullum, shi kansa bai san dalili ba, dan ba zai ce farin ciki yake ba. Addu'a suka shiga yi masa akan auren da suka samu labarin yayi, tare da roƙa masa zuri'a mai albarka. Wannan kenan. Kasancewar gidan Hajiya Kaltuma babban gida ne mai wadatattun ɗakuna, don haka tsaf ya ɗauke bakin Nahuce da na Gire. Anti Badiya bata zauna ba, suka shiga hidima da nuna bajinta ga surukansu.
Saboda yadda gidan ya cika da mata, Habibu bai samu ganin hajiyarsa ba. Suka wuce hotel shi da Uncle da Mr. Rasak. Har ɗakin Hajiya Kaltuma su nena suka kawo Rahina. Aka ba da amanarta, ta ce Allah ya taya mu riƙo. Yau ga Hajiya ga Rahinar Habibu. Duk da bata yi nasarar ganin fuskarta ba. Daga goshinta da sumata ka san ƙayatacciyar mace ce, dole Habibu ya kasa aure akan wannan bafulatanar. Duk yadda suka so ɓoye magana auren don kan 'yan jarida su samu, a daren ranar ya yaɗu a garin Zamfara. Kasancewar Habibu sananne ne kuma fitacce, dama kiris ake jira a kansa. Washe gari bayan ya koma ya karya kuma ya kimtsa, motoci suka sake kwasa su zuwa Nahuce. A Nahuce Ingira sun ga karramawa, inda aka kai ta gidan su mahaifinsa, kowa nasa ya zo ya ganta, ya sa albarka. Kowa sai masha Allah yake ambato mata Habibu ta kai ta kawo. Daga dan suka wuce fadan Nahuce, suka gaida kekun Nahuce, wanda Aminu yake ga kakansa Bilyamin Nahuce. Kwanansu ɗaya a Nahuce suka wuce da amarya gidanta. Abuja, Life Camp. Gidan Habibu na nan a sabuwar unguwar Life Camp, wadda take Gwarinpa. Madaidaicin gida ne na zamani, zubin penthouse, mai hawa biyu, wato sama da ƙasa. Habibu ya ɗauko samfurinsa ne a ƙasar Jamus, wadda bai jima da kammala shi ba. Ba kasafai yake zama a gidan ba idan ya zo garin Abuja. Rayuwarsa ta fi yawa a hotel idan ya zo Abuja. Rahina ta kasa yarda cewa yau ita ce a gidan miji. Mijin kuma ba kowa ba, face tsohon mijinta. To an ce kana naka Allah na nashi, kuma na san shi ne gaskiya. Bawa bai isa ya tsara wa kansa rayuwa yadda yake fatanta ba. A yau da ta daga kai ta yi duba ga al'amuran duniya ga baki ɗaya, sai ta ga cewa ba abin da yake da tabbas, komai canza yake yi kamar hawainiya. Kuma rayuwa kanta garawa take yi da gudu kamar gare-gare. To haka al'amarinta da uban ɗanta ke nasa juyin cikin hikima da irada Ubangiji. Yanzu kam ta yarda ta amince cikin ƙudurorin nasa har da sake zama da juna. Abin da bata da idea a yanzu shine irin zaman da zai gudana tsakaninta da Habib. Kullum da abubuwan da bauɗaɗɗiyar zuciyarta take gaya mata daban-daban a kansa, wanda laifinsa ne tun farko shine sila. Sai ne da sauran 'yan uwanta na gida ba su kwana a gidan ba, da suka juya gidan ambasada a daren, inda a can za su kwana. Washe gari kowa ya koma inda ya fito. Cike da farin ciki an yi biki lafiya an ƙare lafiya. Ita kaɗai tsakiyar makeken gadonta wanda Uncle Usman ya yi mata. Ta kwanta ta kasa kukan da amare sukan yi, sakamakon rashin nutsuwa da rashin ganin Abdallah har a lokacin ya haifar mata. Abdallan da ta dawo domin sa. Ta yi matuƙar ƙoƙari, ta yi alkunya. Bata tambayi kowa yaronta ba daga jama'ar Zamfara har na Gire, har aka yi aka gama. Ta ɗauka da ta zo gidan da shi za ta fara tozali. Ga 'ya'yan Antibadiya babu wanda bata gani ba. Kar dai a ce tun ɗauke shi nan dai akan idonta bai dawo da shi ba. To ina ya kai shi? Ita ba abin ta ɗauki waya ta kira Antibadiya ta tambaya ba. Fallancin da ta daure ta a baya ya tashi a banza. Daman dai bata yi tsammanin ganin Habibu ba. Shi kuma ko da ya dawo gidan daga gidan ambasada ƙarfe 11 dare, inda a can ya ci abincin dare, bai yi tunanin neman ta ba. To ya ce mata me? Shekara fin 10 da ɗoriyar watanni babu ita cikin rayuwarsa, da haka a ganinsa wata a yanzu ba zai ƙare shi da komai ba. Ba abin da zai sa haka, babu abin da zai hana. Ita da babu duka ɗaya. Da ta ga bacci ya ƙi zuwa ta tashi ta yi alwala, ta yi sallolin shafa'i da wuturi da bata yi ba, ta zauna akan dadduma tana lazumi, a nan baccin gajiya ya sace ta. Da asuba sautin kira'an Munshawi ya karaɗe gidan cikin suratul Talaq, shi ya tashe ta, ta rasa daga ina karatun yake fitowa. Sai ta tashi ta faɗa toilet ta yi wanka ta yi brush, ta ɗauro alwala sannan ta fito. Da ta fito tsayawa ta tana kallon tsarin komai na ɗakin. Kyan ginin gidan kaɗai ya isa. Tana mamaki irin dukiyar da aka tara cikin ƙanƙanin lokaci daga dawowarsa. Hatta marbles ɗin gidansa bata taɓa ganin irinsa a ko'ina ba. Tsaki ta a fili ta ce, Allah ya sa dai halal yake ci. Bayan ta idar da sallolinta na nafila da na farilla, da kayan da ta zo da su jiya a jikinta, ta koma kan gado ta daɗe cikin duvet. Kayan duka sun bi sun dame ta, amma ta kasa cire su ta huta. Dan ba ta so ta saki jikinta idan ta tuna a gidan Habibu take. Tana sauraron karatun da yake tashi a gidan, yanzu kuma suratul Tagabun ake karantawa. Sai ta limshe ido tana bin kira'ar a hankali, da fatan bacci ya zo ya ɗauke ta, ko ya mantar da ita inda take, ko ya mai da reality ɗin da yake faruwa ya koma mafarki. Burinta a lokacin bai wuce a ce tana tare da Abdallah ba, tana biya masa wannan karatun, tana yi masa tambayoyi akan rayuwarsa da bata sani ba. Amma baccin kamar ya san nemansa take ruwa a jallo, ƙema da gaske ki zuwa. Idanuwanta suna rufe bata buɗe su ba, tana ci gaba da bin karatun cikin suratul Tagabun. Ya dawo daga masallaci zai shiga ɗakin baccinsa, ya ji tashin sanyayyen muryarta. Tana bin karatun da ya kunna kafin ya fita. Ɗakin da aka sauƙi Rahina, wato bedroom ɗinta, opposite ɗin nasa ne. A kusa da natan na Abdallah ne, wanda ya sa aka shirya masa shi da duk abubuwan da yaro mai shekarunsa zai buƙata. An narkar da dukiya ba kaɗan ba a ɗakin Abdallah, katifarsa kaɗai water mattress ce. Tsayawa ya kasake a ƙofar ɗakinsa yana sauraron ta.
Ba ta son abin da zai tuna mata a gidan Habibu take, a gadon aurensa take kwance. Da haka karatun ya tafi da ɓacin ranta ya wanke mata damuwar, ya sanya mata nutsuwa da confidence ɗin jin cewa za ta iya sake zama da Habib. Da so ko babu so, albarkacin Abdallah. Dawo ta gidansa baya nufin ƙarshen rayuwarta.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.